اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا.
Manzo Allah yana nuna kirjinsa sau uku, yana cewa tsoron Allah a ƙirji yake, tsoron Allah a zuciya yake. To saboda haka ƙarya suke yi. To Yahudu ba su yi burin mutuwa ba, sannan ba su zo sun ce a zo a yi mutu ba. Saboda haka wannan suna nuna ƙarya suke yi. Malamai da suka ce abin da ake nufi da fatamannawul maut, ku wato abin da ake nufi da ita ku zo a yi addu'a Allah ya kashe maƙaryaci. Bayan wannan dalili na hadisin Annabi Musa, abin da Annabi Musa alaihi salatu wassalam, sun kafa dalili da wasu dalilai cewa duk mutumin kirki, mu da yawa mutanen kirki ba sa son su mutu, suna son Allah ya tsawaita rayuwansu. Saboda me? Don su ƙara ayyukan alkhairi. Shi yasa ya zo a hadisin manzo Allah sallallahu alaihi, khairukum man tala umruhu wa hasuna amaluhu. Mafi alkhairin ku wanda ainihin rayuwarsa wato ta yi tsawo kuma aikinsa ya kyau. To mutum da ya so ya yi doguwar rayuwa in mutumin kirki ne, ta ibada ta ibada don ya samu aljanna ta ƙololuwa, aljannarsa ta zama tana sama sosai, kuma gwargwadon kyawun ayyukanka gwargwadon yadda aljannanka za ta ɗaukaka. Shi yasa wanda ya daɗe a duniya yana aikin alkhairi ba ɗaya yake da wanda ya zo ya ɗan yi shekaru ‘yan kaɗan ya yi aikin alkhairi ya tafi ba, sai dai in nasa ɗin ya fi na wanda ya daɗe a duniya. To hadisi ya tabbata a cikin Bukhari, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yatamanna yanna ahdukumul mauta li dhurrin nazala bihi. Wato kada mutum ya yi burin mutuwa saboda wani abu na cuta da ya sauka masa. Ya ce imma musinan fala'allahu an yazdad wa imma musi'an fala'allahu an yasta'tib. Imma ya zama mai kyautata aiki ne, kila ya ƙara ayyuka, kaga ya ƙara daraja, ko kuma ya zama mai munanan ayyuka ne, wataƙila ya tuba ya nemi yardan Allah subhanahu wataala, kaga shi tsawon rayuwar ta masa kyau. Zaka ga wani a farkon rayuwarsa ba kyau, amma a ƙarshe sai ta yi kyau. Wani har tsakiyar ma ba kyau, amma Allah ba shi dogon abin nan rayuwa, ya nisan kwana, sai kaga a ƙarshe kuma ya zama dottijo, rayuwarsa kuma ta yi kyau. To kaga wannan nisan kwana ya zame masa alkhairi. Wani kuma tun yana matashin har ya bar duniya zaka ga wato ayyukan alkhairi yake yi. To saboda haka Ubangiji subhanahu wataala ya ƙalubalanci wato wa'annan mutane akan cewa in dai da gaske suke yi su masoya Allah ne, su waliyan Allah ne, to su zo su kira a yi tsineneniya, a roƙi mutuwa wa dukkan maƙaryaci. Saboda haka in kun ce ku ne masoya Allah, sauran mutane ba masoya Allah ba ne, ku ne waliyan Allah, babu waliyin Allah sai ku, ku ne ‘yan aljanna, sauran bayan Allah ba ‘yan aljanna ba ne, ku zo a yi addu'a a yi tsineneniya a ce duk wanda yake maƙaryaci ne Allah ya kashe shi. To da sun zo kuwa manzo Allah ya ce da sun mutu take, da an nuna musu makwancinsu a cikin wutar jahannama. Ubangiji ta ala ce wala tajidannahum ahrasan nasi. Na'am.
ولتجدنهم أحرص الناس على حياة ومن الذين أشركوا يود أحدهم لو يعمر 1000 سنة وما هو بمزحزحه من العذاب أن يعمر والله بصير بما يعملون.
Ubangiji ta ala ce wala tajidannahum, zaka samu su Yahudawan nan ahrasan nasi ala hayatin, sun fi kowa son rayuwa, sun fi kowa su daɗe a duniya, tunda dama su duniyan suka sa a gaba ai sun fi kowa. Ai duk mutumin da mai barna ne ai bare so ya mutu ba, ai zai fi son yayi doguwar rayuwa saboda ya san me zai je tarar a lahira. So da haka da ka same su sun fi kowa kwaɗayi akan rayuwa na duniya. Wa min allazina ashraku, kai sun fi mushrikai ma son rayuwar duniya, sun fi mushrikai, wato wanda wato Laraba mushrikai da aka aiko manzo Allah sallallahu a cikin su, wato Yahuda sun fi su son rayuwa saboda sun san makomar su wutar jahannama ne za su dawwama a cikinta, kuma sun san ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir, duniya kurkukun mumini ne, aljannan kafiri. Duk yanda kafiri yake jin yake shan wahala a nan duniya, to aljanna ne a wurinsa. Saboda haka a lahira ita ce kurkukunsa, a nan ne zai shiga uku. Ubangiji ta ce ya waddu ahduhum, ɗayansu yana burin law yu'ammaru alfa sanatin, ina ma za a raya shi shekara 1000, wato ya rayu shekara 1000 bai mutu ba. Sai Allah ta'ala ce wa ma huwa bi muzahzihihi min al'azabi an yu'ammar, an yu'ammar, a raya shi shekara 1000, wa ma huwa bi muzahzihihi min al'azabi, ba zai nisanta shi daga azabar Allah ba. Ko shekara 1000 nawa zai dai a ƙarshe dai je koma wutar jahannama, dole zaka mutu. Walau ishta alfan thumma alfaini ba'daha wala budda min yawmin tasiru ila alqabri. Ko zaka rayu shekara 2000 A ƙara maka rayu, ka rayu shekara 1000, a ƙara maka 2000, ba 3000 ba kenan. To dole dai wata ran za a same ka a cikin kabari, za ka zama kana cikin kabarinka. To shi yasa Allah ta'ala ya ce inda za a raya shi yanda yake so din shekara 1000, ai wannan bai zai hana azabtar da shi ba, don dole dai wata ran zai mutu, kuma wata ran wasu ne ba shi ba. Wallahu basirun bima ta'malun, bima ya'malun. Ubangiji ta'ala ya san abin da suke aikatawa, ya san abin da Yahudu suke aikatawa na munanan ayyuka, kuma zai musu sakamako mummuna akan wannan aikin da suke yi. Saboda haka mu gyara ayyukanmu, kar mu zama irin na Yahudawa, munanan ayyuka, mu je mu samu mummunan sakamako. Allah ya sa mu a cikin bayinsa na gari. Sai Allah ta'ala ya ce qul man kana.
قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك بإذن الله مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين.
Ubangiji ta'ala ya ce qul, ka gaya musu ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man kana aduwwan lillahi, duk wanda ya zama maƙiyin Allah ne, wa mala'ikatihi, ko ba shi ba ne? Qul, ka gaya musu, man kana aduwwan li Jibrila, duk wanda yake maƙiyi ne na mala'ika Jibrilu, to wannan maƙiyin Allah ne. Shine jawabin magana. Domin wannan ma Yahudawa ne suka ce su ba sa son mala'ika Jibrilu, wai mala'ika Jibrilu ai yana zuwa da sharri. Saboda haka suka ce in an bambaci mala'ika Jibrilu sai su ce zaka aduwuna, wannan maƙiyinmu ne, mu ba ma son sa, ba ma son mala'ika Jibrilu. Kuma ta yi cewa mala'ika Jibrilu shi yake zuwa da wahayi, kaga shine ma masoyin mutane, domin yana zuwa musu da abin da zai tseratar da su daga azabar Allah ya kai su rahamar Allah. To amma suka ce a'a, su kan ba sa son wato ainihin mala'ika Jibrilu, suka ce mala'ika Mika'ilu suke so, wai shine yake zuwa da rahama. Mala'ika Mika'ilu shine mai zuwa da ruwan sama, kaga ruwan sama kuma rahama ne. Suka ce amma Jibrilu wanda yake mai zuwa da yaƙi, wanda yake zuwa da tsanani, mai kifi alƙariya idan ta ƙi ta yi imani, suka ce zaka aduwuna, suka ce wannan maƙiyinmu ne, wai ba sa son mala'ika Jibrilu. To shine Allah ta'ala ya saukar yana musu raddi a nan, duk wanda yake maƙiyin mala'ika Jibrilu ne maƙiyin Allah ne, kuma zai halaka ranar alƙiyama. Hadisi ya tabbata a cikin Musnad na Imam Ahmad, Yahudawa sun tattauna da manzo Allah sallallahu alaihi doguwar tattaunawa. Daga ciki Yahudawa suka ce wa manzo Allah sallallahu suka ce ka ba mu labari, kai kan waye masoyinka ne a cikin mala'iku, a mala'iku wa kake so? Sai manzo Allah sallallahu ya ce inna wali Jibrilu, ya ce ni masoyina shine mala'ika Jibrilu, ba wanda nake so cikin mala'iku irin Jibrilu, saboda shine babban mala'ikun, shine shugaban su gaba ɗaya. Kuma ya ce babu wani annabi da aka aiko face yana son mala'ika Jibrilu, domin shine wasiɗa tsakanin Allah da jakadunsa, shi yake kawo wahayi. Saboda haka kowane annabi yana son sa saboda yana zuwa da alkhairi. To da manzon Allah ya gaya musu wannan sai suka ce fa inda hanu fariquka, suka ce to a nan fa za mu rabu da kai, a nan za mu raba gari da kai. Suka ce law kana waliyika siwahu minal mala'ikati taba'anaka wa saddaqnaka, suka ce da dai wani ka zaɓa a cikin mala'ikun ka ce shine masoyinka, ko Mika'ilu ko wani, ya ce da sai mu abun nan ɗinka, da sai mu gaskanta ka kuma mu bi ka, ka ji ƙarya. Kuma inda ba hakan ɗin ne ma da ba za su bi shi ba. Saboda haka su ba sa son mala'ika Jibril saboda ba sa son gaskiya. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce musu fama yamna'ukum an tusaddiquhu, me yasa ba za ku gaskanta mala'ika Jibrilu ba, me yasa ba kwa son sa? Sai suka ce innahu aduwuna, suka ce maƙiyinmu ne. To shine Allah ta'ala ya saukar da wannan ayan qul man kana aduwan li Jibrila, ka gaya musu duk wanda ya kasance maƙiyi na mala'ika Jibrilu to maƙiyin Allah ne, kamar yadda ayar gaba za ta gaya mana, Allah zai kama shi, kuma kafuri ne bai da imani. Sannan Ubangiji ta'ala ya ce fa innahu nazzalahu ala qalbika, ai mala'ika Jibrilu shi ya saukar maka da alqur'ani akan zuciyarka, dama shi yake kawo wahayi, shi ya sauko wa manzo Allah sama da alqur'ani a zuciyarsa har zuciyar manzo Allah ta riƙe alqur'ani, kamar yadda Ubangiji ta'ala yake cewa wa innahu latanzilu rabbil alamin nazala bihi ruhul amin qul nazzalahu ruhul qudus. Saboda haka mala'ika Jibrilu shi ya saukar wa manzo Allah sama alqur'ani, kuma ala qalbika litakuna minal munzirin bilisanin arabiyyin mubin, ya saukar da alqur'ani akan zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam domin ya kasance wato ainihin mai gargaɗi da harshen larabci mabayyani. Allah ta'ala ce fa innahu, tabbashi mala'ika Jibrilu nazzalahu, ya saukar maka da alqur'ani ala qalbika akan zuciyanka, Damiri na farko yana koma mala'ika Jibrilu. Fa innahu, ai tabbas Jibrilu, mala'ika Jibrilu, nazzalahu, ya saukar da alqur'ani. Hu din alqur'ani ake nufi. Ala qalbika, akan zuciyarka, bi iznillah, da izinin Allah. Shi ma mala'ika Jibrilu sai Allah ya masa wahayin kan nan ya kai wahayin, ba shi yake ɗauko ya dinga bayarwa ba, da izinin Allah da umarnin Ubangiji ta'ala. Sannan musaddiqan lima bayna yadayhi, shi alqur'ani yana mai gaskanta dukkan littattafan da suke gabansa, at-taura da injila da zabura da dukkan wato littattafan da Ubangiji ta'ala ya saukar daga sama. Wato at-taura tana aini abin alqur'ani yana gaskanta su, babu abin da ya shafi a ciki sai dai abin da ya shafi shari'o'i, amma abin da ya shafi tauhidi da kissoshi an tabbatar da su. Kuma dukkan ma abin da ya shafe din, in dai Allah ne ya saukar da shi, ya gaskanta cewa abin daga Allah ne, sai dai hukunci ya saba. To Ubangiji ta ce fa innahu nazzalahu ala qalbika bi idnillah musaddiqan lima bayna yadayhi wa hudan. Kuma alqur'ani shiriya ne, duk mai neman shiriya to ya bi alqur'ani. Hudan lil muttaqin go, wato shiriya ne ga masu tsoron Allah. Duk abin da kake buƙata akwai shi, akwai rarrashi a ciki, akwai tsoritarwa, akwai kissoshi na annabawa, akwai kissoshi na al'ummatan da Allah ta'ala ya halakar. Shi yasa duk wanda Qur'ani bai zai masa shiriya ba, to me zai zama masa shiriya? Duk abin da kake buƙata akwai. Jami'ul ilmi fil qur'ani lakin taqasara anhu afhamur rijali. Dukkan ilimi yana cikin alqur'ani, sai dai fahimtar mutane wato ainihin ya gaza. Kitabu lillahi afdalu kulli ilmin bihi ajla wa ujla kullu zulmin wala abghi bihi badalan batatan walakin astazidu bihi ulumi. Littafin Allah shine mafificin ilimi, shi yake yaye dukkan wani duhu, duk wani duhu na jahilci da duhu na bata, to alqur'ani yana yaye shi. Saboda haka akwai shiriya a cikin alqur'ani. Alqur'ani yana shiryar da mutane zuwa ga matafarki madaidaici. Sannan wa bushra lil mu'minin, kuma alqur'ani albishir ne ga muminai masu jin tsoron Allah, yana yi musu albishir da aljanna. Shi yasa ayoyin alqur'ani da yawa za ga an kawo kissa, a kawo kissan mutane ce kuma wayannan su ne yan aljanna. Saboda haka kissoshi ne yan aljanna suna da yawa. Sannan kuma akwai tsoritarwa na yan wutar jahannama, su ma don mutum ya san a wane matsayin yake, aljannan zai tafi ko kuma wato zai tafi wutar jahannama ne, domin mutum ya gyara halayensa. Ubangiji ta'ala yana gaya mana alqur'ani shiriya ne, sannan kuma albishir ne ga muminai waɗanda suka yi aiki nagari suka gyara imaninsu. Sai Allah ta'ala ce man kana aduwan.
من كان عدوا لله وملائكته ورسله وجبريل وميكال فإن الله عدو للكافرين.
Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce man kana aduwan lillahi, duk wanda ya zama maƙiyin Allah ne, wa mala'ikatihi, kuma maƙiyin mala'ikun Allah, wa rusulihi, da manzannin Allah, wa Jibrila, maƙi ne na mala'ika Jibrilu, wa Mika'ila, maƙi ne na Mika'ilu, a wato annabi Mika, mala'ika Mika'ilu, fa inna Allah aduwwu lil kafirin, Allah kuma maƙi ne na kafurai gaba ɗaya. Wato duk maƙiyin Allah ai dama kafuri ne. Duk wanda baya son Allah ai ba zai taɓa zama mumini ba, saboda haka kafuri ne. Saboda haka dole ne kuma ka so Allah. Kuma son Allah alamansa shine bin dokokin Allah da bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah. Ka gaya musu ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, in kun kasance kuna son Allah to ku bi ni, sai Allah ya so ku. Saboda haka alaman kana son Allah, kana yi masa da'a, kana bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Law kana hubbuka sadiqan la'atatahu innal muhibba liman yuhibbu muti'u. In son ka na gaskiya ne zaka bi Allah, domin dukkan mai son Allah subhanahu wataala zai bi Allah. Haka nan mai son manzon Allah sallallahu zai bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To son Allah shine a farko. Idan babu son Allah to sai mutum ya zama kuma maƙiyin Allah, sai ya zama babu imani a tare da shi. To yanzu abin da shaidan ya kawo mutane shine bidiyar da ya kawo musu, wai sai a nuna maka darajar manzo Allah sallallahu amma ba za a nuna maka darajar Allah ba. Shi Allah ba komai ba ne, za a iya take shi a wuce, amma kar ka taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ina imani yake ga mutumin da baya son Allah? Shi yasa wani sai ka ji wai shi ya kai wani matsayi a walittaka, yana son ya nuna wa ɗalibansa ko muridansa cewa fa shi babban mutum ne, to sai ya zagi Allah a gabansu, ya zagi Ubangiji subhanahu wataala a nan garin, ko kuma a son wani ya tara muridansa ya ce musu Allah mugu ne, kar ka yadda da Allah. Kuma su ne masu da'awan cewa su waliyan Allah ne, wai Allah mugu ne, kar ka yadda da Allah.
To shi a wurinsa a nan wai abin da za su fahimta ya kai wani matsayi ne na walittaka, zai iya zagin Allah, shi ba matsala ba ne, amma su bai halatta su zagi Allah ba. Ka duba abin da ake ɗora mutane a kansa. Sannan a nan garin, a wannan unguwan, wani ya zo ya wa'azi, na ji da kunne na, ya ce idan ka yarda da manzon Allah ko baka yarda da Allah ba, Allah ya yarda da kai. In dai ka yarda da manzon Allah ko baka yarda da Allah ba, Allah ya yarda da kai. Idan kana son manzon Allah ko baka son Allah, Allah yana son ka. Ka ji fa, saboda rashin sanin darajan Ubangiji subhanahu wataala. To ina imani anan? Ana sa maka kiyayyen Ubangiji subhanahu wataala, kuma ana sa maka son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai Allah ta'ala shine kololuwa. Innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allah wajilat qulubuhum. Mu'minai sune wanda an ambaci Allah zukatansu yake tsorita, sun san girman Ubangiji subhanahu wataala, sun san darajan Allah, suna bin Allah sau da kafa, sun san aljanna tana hannun Allah, Allah shine mai wuta, suna tsoron kar ya azabtar da su, suna ƙauna ya shigar da su aljanna. To amma sai a zo a nuna maka Allah ba komai bane. Shi yasa idan an ambaci Allah ba sa damuwa, ba sa jin wani abu a zuciyansu. In an zagi Allah ma ba matsalansu bane. To sai a fake a ce wai manzon Allah shine za a daraja, za a daraja. Amma shi din ma fa a ƙarshe ana fifita wani a kansa. In an zagi manzon Allah ma hankalinsu ba tashi yake ba, amma ana taɓa shehuninsu ko waliyansu sai ka ji hankalinsu ya tashi. To wannan an ɗauke maka imaninka daga Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an zo an sa maka wani abu daban. Son manzon Allah wajibi ne, amma son manzon Allah zai sa ka ƙi Allah, wannan ba daidai ba ne. Dole ka so Allah, dole ka so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dole ka so sahabban manzon Allah, dole ka so Ahlul Baiti. Wannan shine imani na gaskiya. Amma yan bidi'a ka so manzon Allah kar ka so Allah, yan shi'a ka so Ahlul Baiti kar ka so sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan duka tuƙa da warwara ne. Saboda haka duk mutumin da yake son imani na haƙiƙa, wallahi sai ya sa son Allah a zuciyarsa da girman Allah subhanahu wataala, shine mumini. In ba haka ba kuma wallahi wani ne zai kai ka ya baro ka. Allah shine mai rahama mai jin kai, Allah shine mai azaba. In kamar da'a ya baka rahamarsa, in ka saba masa ya azabtar da kai. Amma duk wani abu rudu ne. Kuma duk wanda ya san girman Allah ta'ala ai zai girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda ya san manzon Allah dan gatan Allah ne. To shine anan Allah ta'ala yake cewa duk wanda yake makiyin Allah ne to kafiri ne shi, bai da imani kwata-kwata, ko da yana amsa da'awan cewa shi mumini ne. Sannan wa mala'ikatihi, duk mai adawa da mala'ikun Allah shi ma maƙiyin Allah ne, kuma Allah maƙiyinsa ne, Allah baya son sa. Duk wanda baya son mala'ika Jibrilu da Mika'ilu da Israfilu da Maliku da Ridwan da sauransu, dukkaninsu duk wanda baya son ɗaya daga cikin mala'ikun Allah to maƙiyin Allah ne, ko ba musulmi ba ne. Shi yasa na daga cikin rukunin imani ya imani da mala'iku, jakadun Allah ne. Allah ne yake aiko su su zo wajen manzanni su kawo wahayi. Allah ne yake aiko su su kula da ruwan sama. Allah yana aiko su su kula da bayin Allah, su dinga rubuta ayyukan bayin Allah. Hidimomin da mala'iku suke maka ba sa kirguwa. Ga wahayi daga sama a kawo annabi ya gaya maka, ga ruwan sama mala'ika Mika'ilu mai kula da shi, a koro hadiri a zubar maka da ruwa ka samu rahamar Allah subhanahu wataala. Ga mala'iku masu gadinka, akwai ɗaya a hagu, ɗaya a dama, biyu a gaba, biyu a baya. Lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfi yahfazunahu min amrillah. Saboda haka suna canji kuma, idan na dare sun, idan na yamma sun zo gari ya waye suna kula da kai, suna gadinka. Sannan washe gari kuma sai wasu su zo su karɓe su. Shi yasa za ga mutum yayi bacci ya tashi lafiya kalau, ƙwaro bai shiga hancinsa ba, bai shiga kunnensa ba, bai shiga bakinsa ba, ya tashi lafiya ya tafi, ko a jeji ko ya kwanta. To amma inda zai mutu mala'iku za su kauce masa. To idan gawa aka ajiye ta a sarari, to za ka ga ba lulluɓe ta ba, ƙwari za su zo su dinga shiga, kiyashi da abun nan da me ake ce musu, abun nan shazumami, da duk wani ƙwaro zai dinga zuwa yana shiga, yana shiga hancinsa da kunnensa da bakinsa. A lokacin mala'iku sun kauce ne, amma kana raye suna gadin ka kada wa'innan abubuwan su cutar da kai. Ya za a yi a zo kuma ka ce kana gaba da mala'ikun Allah? Sannan su ne sojojin Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu. Ba wanda ya san rundunan Ubangijinka sai shi Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Su suke wato ainihin kula masa da halittansa, suna bauta masa dare da rana. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maru. Ba sa sabawa Allah, duk abin da Allah ya ce su yi suna yi, abin da Allah ya ce su bari suna bari. Yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun. Suna tasbihi wa Allah ta'ala dare da rana ba sa yankewa. Kaga waliyan Allah ne. To ya zaka ki waliyan Allah? Ya zaka ce ba ka son mala'iku? Allah ta'ala yana son su kuma yana bauta musu ko a ina suke, su a halin ibada suke.
Manzo Allah sama ya ce addati sama'u fa huqqa laha an ta'udda ma fiha mawdi'u arba'i asabin illa wa fihi malakun sajid. Sama ta yi ƙara, ya kamata ta yi ƙara, ba inda zaka sa yatsu huɗu a sama face akwai mala'ika yana sujjada, yana sujjada a wajen. To haka suke bautan Allah ta'ala. Sau ne zai ce shi ba son mala'iku, maƙiyin Allah ne, maƙiyin Allah. Su ne Yahudawa kenan da kuma 'yan Shi'a, su ma suna ƙin mala'ika Jibrilu. Saboda haka wa'annan maƙiya Allah ne subhanahu wataala. Wasu 'yan Shi'an suka ce wai mala'ika Jibrilu ba aiko shi wajen manzon Allah sallallahu alaihi ba, a'a, wajen Sayyidina Ali ne aka aiko shi. Wai da ya zo Sayyidina Ali ya yi kama da manzon Allah, shikenan sai ya manta shi mala'ika Jibrilu, sai ya je kawai manzon Allah wato ainihin wannan aikin. Shi yasa suke jin haushin mala'ika Jibrilu, wai an wai mala'ika manzon Allah da Sayyidina Ali sun yi kamanceceniya, sai suka kauce suka kai wa manzon Allah saƙon, ba su kai wa Sayyidina Ali ba, da Sayyidina Ali ne annabi. Wai ana ce musu Shi'an gurabiya. Gurabiya daga hankaka aka samu gurab, saboda hankaka guda biyu ba za ka iya bambance wannan shine wannan, wannan shine wannan ba. In sun tashi suka sake dawa ba za ka bambance su ba. To kaga wannan duka makiya Allah ne subhanahu wa ta'ala. To Ubangiji ta'ala ce duk wanda yake kin mala'ikunsa baya son Allah, kuma shi makiyin Allah ne. Haka nan wa rusulihi, duk mai kin manzannin Allah ko ɗaya daga cikinsu, to shi ma bai da imani, kafuri ne kuma. Shi yasa musulmi su suka kuɓuta daga wannan. Amana rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun kullun amana billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusuli. Su mu'mine ba sa rabe tsakanin manzanni. Kamar yadda muka yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, haka muka yi imani da Annabi Isa, haka muka yi imani da Annabi Musa. Amma Yahudu ba su yi imani da Annabi Isa ba, su yi imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba, da Annabi Musa kawai suka yi imani. Nasara ba su yi imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sun yi imani da Annabi Isa ne kawai. To kaga sai zama na su ba musulmai ba ne, kafurai ne, ko da suna da'awan addini suke ba addini suke ba. Kuma idan suna da'awan sun gaskanta Annabi Isa, to bil haƙiƙa sun ƙaryata Annabi Isa ne. Don Ubangiji ta ce kazzabat qaumu Nuhin al mursalin, mutane Annabi Nuhu sun ƙaryata dukkan manzanni, alhalin Annabi Nuhu shine farkon manzo da suka ƙaryata shi. To waɗanda ba su zo din ba ma sun ƙaryata su, to ballantana kuma wanda ya zo. Saboda haka sun ƙaryata Annabi Isa ma tunda ba su gaskanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma. Saboda haka duk maƙiyin annabawa shi ma kafuri ne. Haka nan maƙiyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma kafuri ne, bai da imani. Dole sai ka so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma so na ƙololuwa. Idan son ka ba na ƙololuwa ba ne, imanin ka bai cika ba. Don manzon Allah ya ce la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in. Imanin ɗayanku ba zai cika ba sai na fi soyuwa a gare shi fiye da ɗansa da mahaifinsa da mutane gaba ɗaya. Sai ka so manzon Allah fiye da shehinka, fiye da malaminka, fiye da waliyinka, fiye da babanka, fiye da jatumarka, fiye da ɗanka, fiye da babbanka, fiye da kakanka, fiye da kowa da kowa, sannan ka zama mai cikakken imani. Shi yasa sai na Umar ya zo ya samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Rasulullahi, la anta ahabbu ilayya min kulli shay'in illa min nafsi. Ya Rasulullahi, na fi son ka akan komai sai dai kaina, kaina kawai na fi so akan ka. Sai manzo Allah ya kalle shi sai ce ya Umar, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min kulli shay'in hatta min nafsihi. Yace imanin ɗayanku ba zai cika ba sai na zama na fi soyuwa a gare shi fiye da komai har akan kansa. To sai na Umar sai sake shiri, sai ya ce ya Rasulullahi, wallahi anta ahabbu ilayya min kulli shay'in hatta min nafsi. Yace ya Rasulullahi, na rantse da Allah, wallahi yanzu ka fi soyuwa a gare ni fiye da komai har raina, na fi son ka fiye da nan ke son kaina. Sai manzo Allah ya ce al'ana ya Umar, yanzu imanin ka ya cika ya Umar. Saboda haka manzo Allah dole ne a so shi. Duk wanda yake gaya maka akwai wani wanda yake bin sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wai makiyin manzon Allah ne, wallahi ƙarya yake yi. Zaka yana cewa makiya manzon Allah, makiya manzon Allah, kuma alhalin su suke bin sunnan manzon Allah, su suke karantar da abin da manzon Allah sallallahu alaihi ya zo da shi, kuma ka ce wai makiyin manzon Allah. Sai ka kawo hujja akan cewa ta ina ya zama makiyin manzon Allah, shi da yake dora ka akan shiriyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya da ita. Kai kuma ka kaurace wa manzon Allah, ka kwashe kayanka gaba ɗaya, ka koma wajen wani, ka bar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, anan kake ɗauka addinin ka a wani wuri daban, baka son Allah ta'ala, kana zargin wasu kuma wai makiya manzon Allah ne. Ai kai ne makiyin manzon Allah. Don iza sa'a fi'lul mar'i sa'a dhununuhu wa saddaqa ma ya'taduhu min tawahhumi wa ada muhibbihi li fardi jahlihi. Saboda haka idan mutum ya zama na zatonsa mummuna ne, aikinsa mummuna ne, sai zatonsa ma ya zama mummuna. Kai ba mutumin kirki ba ne, sai ka ce duk mutane ba mutumin kirki ko guda ɗaya, sai ka ce kowa, sai ka kama gaba da jama'a.
Saboda haka, saboda kai din ba mutumin kirki ba ne. Amma in kai mutumin kirki ne, sai ka zata mutane alkhairi, sai ka ɗauka galibin mutane mutumin kirki, mutanen kirki ne. To mu ji tsoron Allah, mu bauta wa Allah ta'ala a bisa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai Allah ta'ala ya sake cewa wa Jibrila wa Mika'ila. Duk wanda ya zama maƙiyin Jibrilu da Mika'ilu, fa inna Allah aduwwul lil kafirin, Allah maƙiyin kafurai ne, baya son su, yana adawa da su. Wannan shi ke nuna duk wanda ya ƙi ɗaya daga cikin manzanni ko ɗaya daga cikin mala'iku ya zama kafurin Allah. Allah subhanahu wata'ala baya son sa kuma zai azabtar da shi. To a nan an ce wa mala'ikatihi, wanda ya zama maƙiyin mala'iku, sai aka sake cewa kuma wa Jibrila wa Mika'ila, wanda ya zama maƙiyin Jibrilu da Mika'ilu kuma shi ma Allah yana adawa da shi. Me yasa aka ware su? Su ba sa daga cikin mala'iku ne? Suna daga cikin mala'iku. Abin da yasa aka ware su saboda muhimmancin su. A mala'ikun babu wanda ya fi su, ba sama da Jibrilu, ba sama da Mika'ilu. Sannan kuma su Yahudawa ai sun ce suna son Jibrilu, ai suna son Mika'ilu, amma ba sa son Jibrilu. Sai Allah yake nuna musu duk wanda ya ce zai bambance tsakanin Jibrilu da Mika'ilu, ya ce yana son ɗaya baya son ɗaya, to shi maƙiyinsu ne gaba ɗaya. Allah kuma baya son sa, shi kafuri ne. Saboda haka dole ka yadda da mala'ika Mika'ilu, Jibrilu, kamar yadda ka yadda da Mika'ilu. Sannan wayannan mala'ikun su ne shugabannin mala'iku. Shi yasa ambaton sunayensu ya zo a cikin Alƙur'ani, kuma ya zo a cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A sallan darensa, a ƙiyamun lailinsa, yana buɗewa da wata addu'a, yana cewa: Allahumma rabba Jibril wa Mika'ila wa Israfila, fatira samawati wal ardi, عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. Manzana cewa: Allahumma ya Allah, rabba Jibrila, ubangijin Jibrilu, wa Mika'ila da Mika'ilu, duk mala'iku ne, wa Israfila da mala'ika Israfilu wanda yake busan ƙaho, ya ce anta tahkumu baina ibadika fima kanu fi yakhtalifun, kai ne kake hukunci a tsakanin bayinka a saɓanin da suke yi. Yace to ya Allah, ka shiryar da ni zuwa ga tafarki na daidai, abin da yake daidai a lokacin da aka yi saɓani, ni kuma in gano menene daidai ɗin, na bi daidai ɗin. Allah, kai ne mai shiryar da mutane zuwa ga tafarki madaidaici da izininka. Saboda haka manzo Allah ya ambaci wa'annan mala'iku, ya roƙi Allah, ya ce ubangijin Mika'ilu da Israfilu, ma Jibrilu da Mika'ilu da Israfilu, don ya nuna maka matsayin wa'annan mala'iku. To mutumin da ya ce yana gaba da wa'annan mala'ikun ko ɗaya daga cikinsu, ai maƙiyin Allah ne. Wannan kafuri ne, bai da alaman imani a tare da shi. Saboda haka mu san darajan Allah, mu san darajan mala'ikun Allah, mu san darajan manzonin Allah, mu yi wa Allah ta'ala da'a sau da kafa, mu bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai mu samu tsira gobe kiyama, mu kuɓuta daga aƙidu irin na Yahudawa. Don duk wannan irin aƙidan Yahudu ne ya zo ya shigo cikin musulmi ana ta watsa mana su. Ubangiji ta'ala ya ƙara mana imani da tsoron Allah. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا.